Irin cigaban da an ka samu tare da mulkin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni masu kallona da bibiyata, ina muku fatan alheri. Bayo biyo bayan cika shekara 2 da shugabancin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, an sami ci gaba sosai ta fanni daban-daban a ƙasarmu ta Nijar. Musamman an sami ci gaba ta fannin ilimi, an sami ci gaba ta fannin ilimi, an sami ci gaba ta fannin kiwon lafiya, an sami ci gaba ta fanni daban-daban, fannin samar da ruwan sha da samar da hanyoyi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Musamman an sami ci gaba wajen gine-gine na ma'aikatu na ƙasa, mara abinda ake nihi da ma'aikatu entreprise, inda ake cewa an sami ƙarin ma'aikatu sosai a cikin ƙasarmu ta Nijar. Bugu da ƙari, idan farko ne za ta wannan ta mai Albarka Media TV, ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka zo muku da su, labaran da muka zo muku da su a daidai wannan lokaci. Mun gode da biyar da kuke mana a lokaci, muna kuma ganin rubuce-rubucen da kuka mana a comment na ra'ayoyinku da kuke ba mu. Ba mu samun damar karanta muku ra'ayoyin naku, amma muna godiya matuƙa da bibiyan mu da kuke yi a kowane lokaci. Shi dai shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, tun lokacin da ya hau bisa karagar mulki yake ƙoƙarin ya ga ƙasar mu ta Nijar ta sami ci gaba ta fanni daban-daban, ta fannin ilimi, ta fannin kiwon lahiya, fannin samar da ruwan sha da fannin samar da hanyoyin zirga-zirga ga ƙasar mu ta Nijar. Musamman abin da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya maidar ma hankali fannin tsaro. Tsaron ƙasa shine shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya maida ma hankali a kowane lokaci. A duk inda ya yi taro, an kai zama na Conseil des Ministres, zama na majalisar ministoci, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum yana nuna damuwar shi sosai dangance da tsaro a ƙasar mu ta Nijar. Duk da an sami sauye-sauye da dama a fannin tsaro, inda sojojinmu kowane lokaci suke fatattaka 'yan ta'adda da addu'arku da kama ku 'yan ƙasar Nijar. Wannan shine shugaban ƙasa yasa yake samun nasarori a kowane lokaci. Bayo biyo tun daga saukar tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya sami nasarori daban-daban, inda shugaban ƙasa mai wanda ya bar bisa karagar mulki, wanda ya saukar bisa karagar mulki, Alhaji Issoufou Mahamadou, tsohon shugaban ƙasar Nijar, shi ma mulkin shi na shekara 10 an sami ci gaba sosai a ƙasar mu ta Nijar, inda ya yi yunƙurin, ya yi ƙoƙarin ya ga ya kawo hanyar jirgin ƙasa a ƙasar mu ta Nijar. To inda Allah bai sa wannan hanyar jirgi ta ƙasa an ƙarasa ta ba a mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, inda 'yan Nijar da dama suna zargi, suna cewa Alhaji Issoufou Mahamadou ya ɓata magudan kuɗi wajen gina wannan hanya ta jirgin ƙasa. To kun san ita hanyar jirgin ƙasa, ko kuma in ce kwangila, in aka ɗauke ta, idan ba a isar da ita ba, kun san ƙasa ba za ta biyan kuɗi ba. To kwangila, wanda ɗauki kwangila wannan gina hanyar jirgin ƙasa bai ƙarasa, bai idda wannan aiki ba, ƙasa ba za ta biyan wannan kuɗi na kwangilar da ɗauka ba. Don haka dole ko ya idda ko kuma a amshe a ba wani. To shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ɗauki alƙawarin wannan hanya ta jirgin ƙasa, insha Allahu za a ƙarasar da ita, za a yi ta a cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma mu yi alfahari da ita. Da haka muke alfahari da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Allah ya bar mu shi, kuma Allah ya ja zamanin shi, Allah ya kare shi daga shirin mahassada. A jiya ne shugaban Assemblée na Nijar, shugaban ministocin Nijar, shugaban Assemblée na Nijar Alhaji Sani Umaru ya sauko a nan ƙasar Cote d'Ivoire, inda ya sami tarbo ga al'umma da dama wanda suka tarbe shi 'yan Nijar a nan filin saukar jirage na ƙasar Cote d'Ivoire. Shi dai shugaban majalisar dokokin Nijar Alhaji Sani Umaru ya taso daga Nijar domin ziyartar 'yan Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, inda 'yan Nijar suka tarbe shi a filin saukar jirage na nan ƙasar Cote d'Ivoire, inda sun kai dafifi wajen tarban Alhaji Sani Umaru. Bugu da ƙari, wannan zakkuwa ta Alhaji Sani Umaru, shugaban majalisar dokokin Nijar a nan ƙasar Cote d'Ivoire, zakkuwa ce ta ziyara 'yan Nijar Ta ya ga menene damuwarsu a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Kun san mu shugabobin namu a kowane lokaci suna kusanta talakawa ne don saboda su ji koken talakawa. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Muna ganin comment ɗin da kuke mana, kuna rubuto mana da saƙonni. Insha Allahu muna sauraron saƙonninku kuma muna karanta su. Fata alheri zuwa gare ku.